Ƙasar Burkina ta ƙwace jirgin yaƙin Najeriya wanda ya shigo sararin samaniyarta ba bisa izini ba. A ɓangare guda kuma ƙasashen AES sun ce za su ɗauki tsatstsauran mataki dangane da wannan lamarin, an shigo sararin samaniyar su ba bisa izini ba. Menene musabbabin wannan rigima? Domin sanin musabbabin wannan rigima, sai ka kasance da mu a cikin wannan shiri daga farko har ƙarshe. Za mu tattauna abubuwa masu matuƙar muhimmanci dangane da wannan rigima wadda ta taso tsakanin ƙasashen AES da kuma ƙasar Najeriya, wadda take ɗaya daga cikin ƙungiyar ƙasashen ECOWAS. Daman kamar yadda kuka sani, waɗannan ƙasashe har yanzu ba a ga maciji tun bayan ficewar ƙasashen AES daga cikin ƙungiyar. Kamar yadda kuka ji mun ce a farkon bidiyon namu, ƙasar Burkina ta ƙwace jirgin yaƙin Najeriya, to ba haka lamarin yake ba. A jiya ne ranar Litinin ƙasar Burkina Faso ta hango wani jirgi na yawo a sararin samaniya ta wanda bata san da shi ba, ta tilasta ma wannan jirgin sai da ya sabko. Sabkowar wannan jirgin ke da wuya, da aka je aka diba sai aka ga sojojin ƙasar Najeriya guda tara da kuma masu tuƙin jirgi guda biyu, wanda ya tashi mutum 11 ne suke cikin wannan jirgi. Daga wannan lokacin ne fa ƙasashen AES guda uku suka fitar da sanarwar cewa jirgin ƙasar Najeriya ya shigo sararin samaniyar su ba tare da izini ba, inda suka fitar da sanarwa a gidan talabijin na ƙasashen AES dukkaninsu guda uku, inda suka kira wannan abun da karya dokar ƙasashe ƙasa da ƙasa ta duniya na shigowa sararin samaniyar ƙasarsu ba tare da izininsu ba. Inda a nan take ma suka ba da sanarwar cewa za su ɗauki tsatstsauran mataki akan wannan lamari wanda ya faru a ƙasar Burkina Faso. Ƙasar Burkina Faso dai ta tsare jirgin ƙasar Najeriya kuma tare da waɗannan mutanen, ta ce za ta ci gaba da gudanar da bincike sai ta ji musabbabin shigowar wannan jirgi cikin sararin samaniyar su har ya sabka a ƙasarsu ba tare da ƙasar Burkina ta ba su izini ba. Al'amarin dai na ci gaba da ɗarme wa mutane kai bayan ganin cewa a kwana-kwanan nan aka samu wani juyin mulki a ƙasar Benin. Ƙasar Najeriya na daga cikin ƙasashen da suka tura jiragensu domin daƙile wannan juyin mulki wanda aka gudanar a ƙasar ta Benin. Sai kuma suka hango jirgi ya shigo sararin samaniyar ƙasashen AES, lamarin da ya ƙara tunzura wuta al'amarin, suka ce ba za su yarda da wannan jirgi ba. A yanzu haka dai jirgin yana a ƙasar Burkina, an tsaida wannan jirgi, suna ci gaba da gudanar da bincike su san musabbabin shigowar wannan jirgi a cikin sararin samaniyar su, kuma su san musabbabin da ya sa wannan jirgi ya sauka a cikin ƙasar tasu. Wannan al'amarin fa mutane da dama suna goyon bayan ƙasar Burkina na cewa a gaskiya ta ci gaba da riƙe wannan jirgi sai ta san dalilin da ya sa jirgin ya sauka a cikin ƙasar ko kuma ya ma shigo cikin sararin samaniyarta. Doka ce mai tsanani idan ƙasashe suka rufe sararin samaniyar su, wani jirgi ya shigo cikin sararin samaniyar su ba su san da shi ba. A manya-manyan ƙasashen duniya ma da suka ci gaba suna harbo wannan jirgin ne, in ya so daga baya sai a yi bayanin dalilin da ya sa jirgin ya shigo cikin sararin samaniyar su. Idan ba za ku manta ba, a kwanan baya ma wannan al'amarin ya faru da ƙasashen AES, inda ƙasar Alger ta ce jirgin ƙasar Mali ya shigo sararin samaniyar ta. Daga nan wuraren ne fa ta tada kayan yaƙin ta ta harbo wannan jirgin, wadda rigima har yanzu ba a ida ta ba tsakanin ƙasar Alger da ƙasar Mali. To wannan lamarin ma haka yake tsakanin ƙasar Najeriya da ƙasar Burkina Faso, inda sun hango jirgi ya shigo sararin samaniyar su kuma ba su san da wannan jirgi ba, kuma jirgin har ya sauka cikin ƙasar Burkina Faso a wani gari mai suna Bobo Dioulasso. Wannan jirgi ya sauka ne kuma wanda jirgi sun tabbatar da cewa jirgi ne na ƙasar Najeriya. Har yanzu dai al'amarin yana nan, suna ci gaba da bincike na cewa sai sun san dalilin wannan shigowar jirgi cikin sararin samaniyar ƙasashen AES. A ɓangare guda kuma, tun daga lokacin da aka fitar da wannan sanarwa, ƙasashen AES ɗin, Najeriya bata ce komi ba dangane da wannan al'amari. Sai a ɗazu-ɗazun nan aka ga wata sanarwa wadda ta fito daga mai ba da labarai na rundunar sojin saman Najeriya ke cewa lallai jirgin Najeriya ya sauka a cikin ƙasashen AES a ƙasar Burkina Faso, amma jirgin ya taso ne daga Legas zai tafi a ƙasar Portugal, ya samu matsalar inji, matsalar na'ura, ya tilasta shi sauka a cikin ƙasar ta Burkina Faso. Haka lamarin yadda suka faɗa, suka ce haka lamarin dokar jirgin sama yake. A duk lokacin da jirgi ya samu wata matsala a wani wuri, yakan sauka filin jirgi mafi kusa da shi, kuma ya zo daidai sararin samaniyar ƙasar Burkina Faso ne, ya ga nan ne filin jirgi mafi kusa da shi, ya shigo ya sauka. Abin da ƙasar Burkina Faso suka ce ba su yarda da wannan al'amarin ba.
Kamar yadda kuka sani, tun lokacin da aka samu rashin jituwa tsakanin waɗannan ƙasashe guda biyu, ko mu ce guda uku, na ƙungiyar AES da kuma ƙungiyar CEDEAO, wannan ƙasashe sun rufe sararin samaniyarsu, ba su yarda wasu jiragai wanda suka fito daga ƙungiyar ECOWAS ba su shigo cikin sararin samaniyarsu. To shi wannan jirgin tun da farko ma me ya biyo da shi wannan hanya ta ƙasashen AES har ya shigo sararin samaniyarsu ya samu matsala a cikin wannan yanki har a tilasta shi sai ya sabka a ƙasar Burkina Faso? Al'amarin dai har yanzu yana nan yana ƙasa yana dabo. Ƙasar Burkina dai ta ce ba za ta yarda da wannan al'amarin ba, kuma ƙasashen AES ma suna goyon bayan ba za su yarda da wannan al'amarin ba, za su tsaurara bincike kuma za su ɗau hukunci a kan wannan al'amarin wanda ya faru tsakanin jiya da yau. Al'amarin da yana ƙara rura wuta tsakanin gaba tsakanin waɗannan ƙasashe. Daman ƙasashe ne wanda ba a jituwa tsakanin ƙasashen AES da ƙungiyar ECOWAS, domin su ƙungiyar ECOWAS suna ga kamar ƙasashen AES sun bijire, su kuma ƙasashen AES suna ganin hakan ne zai sa ƙasashen su ci gaba domin samun cikakken 'yanci, bayan cewa ƙungiyar ECOWAS kowa ya san ƙasashen Turawa ne suke juya ta. Tabbacin abin da ya ƙara ba da tabbaci ma shine wannan juyin mulki wanda aka gudanar a ƙasar Benin shekaran jiya, yadda shugaban ƙasa ya ba shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron ya ba Tinubu umarni na gaugawa na a shiga ƙasar Benin ɗin domin a daƙile wannan juyin mulki. To al'amarin fa ya ƙara zafi ne duba da cewa ƙasashen AES ba su yi magana ba dangane da wannan juyin mulki, kuma sai suka ga jirgi ya shigo cikin sararin samaniyarsu, kuma jirgi na ƙasar Najeriya. Ku da kanku kun san ba za su yarda da wannan al'amarin ba. A yanzu haka dai suna ci gaba da tsaurara bincike sai sun san dalilin shigowar wannan jirgi cikin sararin samaniyarsu. Za mu ci gaba da bibiyan muku wannan labarin, don haka idan yau ne ka fara zuwa wannan channel tamu, ka yi ƙoƙari ka danna alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa. A duk lokacin da muka samu ƙarin bayani dangane da wannan rigimawa da ta taso, za mu kawo muku cikakken rahoto a wannan channel ɗin tamu. Kar da ku manta ku gaya mana ra'ayinku a commentaire, kuma ku danna alamar subscribe, sannan ku yi liking ɗin wannan bidiyon. Hakan yana ba mu ƙwarin gwiwa binciko muku abubuwan da suke faruwa a cikin ƙasarmu ta Nijar da ma ƙasashenmu na AES baki ɗaya.